Jan hankali saboda a samu saitacciyar aƙida akan matsala. A matsayin mu duka na Musulmi, mun san cewa jarrabawa ce daga Allah wannan food insecurity din. Wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat wa bashshir sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu. Mu juya baya kuma sai mu kalli cewa Najeriya ta kasance a da, da dalar gyaɗa da muke da shi da sauransu. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'ti rizquha ragadan. Na'am, ko ya'ti rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah fa azaqaha Allah. To, tunda mun fahimci haka, wannan shine mataki na farko tukun da za mu fuskanci magana na insecurity, food insecurity. Akwai ƙwararru a harkar noma, akwai kuma gwamnati, akwai kuma manoma. Idan kowa ya sa a zuciyarsa cewa ga tushen matsala, to alhamdulillah, an fara sa ɗan ba na warware ta kenan insha Allah. Sai kuma abinda aka kalla shi a matsayin harkoki na wannan na insecurity shine mu kalli ba kawai samun abincin ba, a'a, yadda zai iya kowa zai iya amfanuwa da shi. Don in yana nan in abundance amma kuma babu yadda za a iya siya ko a iya mallakarsa, shi ma matsala ce babba. Sannan su ƙwararru kuma sukan kalli kuma quality na abinci shi kansa, saboda yana da part of the security ba availability da kuma affordability da kuma quality nasa. Idan ya zama na wanda ake producing din shi ma ake samarwa a ƙasar ya zama akwai matsala a ciki, ba za a iya samun mai quality da zai warware yunwar da ake ciki ba, shi ma wannan matsala ce. A nan kuma ƙwararru su ne za su shigo a ciki a samu mass crop improvement, saboda idan an gyara su essential nutrients na ciki through wannan breeding da sauransu, to abincin da za a dinga fitarwa zai zama mai amfanarwa ga al'umma. Kamar misali wannan resilient crops, misali akwai matsaloli da ake iya samu na ƙwari, na rashin wadataccen ruwa da sauransu. Wannan ma duka magana ce ta harkar ƙwararru su shigo a ciki. Sannan sai ta ɓangaren gwamnati. Gwamnati ya kamata su ma a ja hankalinsu a kai cewa haƙƙinsu ne, yana daga cikin wannan haƙƙoƙi guda guda biyar wanda shari'a take so a haƙaƙe su, wanda suke a kan shugaba, shine kula da tattalin arzikinsu, wanda mafi girma a cikin tattalin arzikin mutane shine wadatuwar abinci. Idan abinci ya wadatu, za a samu zaman lafiya kuma za a samu walwala. Can wannan inda Allah tabaraka ta'ala yake ce mana falyabudu rabb hadhal bait allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. So abinci da zai ba da security, idan babu abinci ba za a samu zaman lafiya ba. Sai kuma ta ɓangaren su ƙwararru, yadda za a kalli cewa suna buƙatar gudunmuwa, ba dole gudunmuwa material gudunmuwa ba, har moral support. Da yawa akwai bincike da aka yi masu muhimmanci, suna nan duka a ajiye a library. An gwamnati ba ta ba da hankali yadda za a fito a ɗabbaka su ba, amfani da su. Ba zan manta ba, akwai crops daban-daban da aka shigo da su sababbi nan ƙasar, an ta aiki a kansu. Ko gwamnati ta kalla a amfani da shi a daɗa bunƙasa nau'o'in kayan abincin da ake a ciki. Ni kai na shaida ne, na je har Ministry of Agric, na yi presenting wani foxtail millet, wani sabon gero ne ya samo shi daga Zhangjiakou a China.
Kuma wannan geron sai dai ya competing da alkama in terms of nutritional value. Na nuna musu kuma aka karɓi, kamar an karɓi abin cewa za a yi a bunƙasa shi, amma tun da na rubuta report na bayar, ba a ƙara maganar ba, ban ƙara jin komai akan magana ba. To wannan shi ke takurawa ƙwararru. Za su yi bincike wanda yake muhimmi su gabatar, wanda zai taimaka wajen bunƙasa harkar noma, amma sai a sace musu gwiwa. Wannan yana cutarwa matuƙa. Akwai wani sabon technology na hybrid rice technology. Yawanci duka shinkafa da muke da shi inbred lines ne. Su kuma inbred lines, the highest abinda za su ba 3.1 abu ton per hectare. Shi ko hybrid rice zai kai har zuwa 7 tons per hectare, 7 tons per hectare. Sabon technology ne da za a iya samu a adopting nasa a nan ƙasar, a amfani da shi, to za a bunƙasa noman shinkafa ta yadda ba a zato. Shi ma wannan abin mun zo mun yi magana, har Federal Ministry of Agric muka je, aka tara expert a can, muka zauna muka yi presenting abin da za a yi. Shi ma shiru, ba ƙara saurara ba. To wannan shine matsalar da gwamnati ya kamata ta kalla, ta hanga a ciki, ta fito ta dinga ƙarfafa gwiwar bincike da ake yi. Shi kuma abin da ya shafi manoma, daman sun dogara ne da sakamakon da masu bincike suke kawowa. An yi bincike, an kawo, a tara manoma, a wayar musu da kai, a nuna musu yadda za su yi amfani da sabon technology ɗin ko kuma wani improve abin da aka samu. Wannan shi kuma manoma suna buƙatar su ba da goyon baya ga ƙwararru duk lokacin da aka gayyace su don a nuna musu sabon ƙirƙirar innovations. To a ce suna halarta irin wannan taron kuma suna karɓa. Abin da ya shafi kuma matasa, wanda za a ja hankalinsu zuwa matasa, yanzu babu abin da ke kwakwalansu sai kuɗi, samu kuɗi da sauri, amma da da za a ce a hankali za a wahala, ba su sanyi. To wannan kuma wani abu ne da ya kamata limamai da sauran malamai da duk wanda suke da abin nan a cikin al'umma za su faɗa a ji su, kuma a samu mass campaign yadda za a ja hankalin matasa su gane cewa ba samun kuɗi da sauri ma ba tare da wahala ba yakan hana shi naso, kuma albarkarsa ba ta wannan abu, cewa akwai alkhairi mai yawa a cikin noma, akwai alheri mai yawa da matasanmu za su gane sirrin da yake ciki, sirrin noma, to da mu maganin matsaloli masu yawa wanda suke tare da mu. Ina ga haka.